Idan Allah ya kai mu 28 ga wata, yanzu ake sanar da ni cewa Jami'ar Bayero ta shirya wa ladanai samina ta musamman ranar 28 ga wannan wata na Disamba a Old Site. Za a yi wa ladanai samina, bayanai akan abin da ya shafi harkar ladanci da sauran naka. Wannan masallaci na Usman bin Affan zai zama wata cibiya ce ta karɓar sunan nakin ladanai da sunan masallacinsu. Wani ladani da yake so zai halatta su ya ba da sunansa da sunan masallacin da yake wakilta don ya shiga cikin list ɗin da za a yi musu kwas ɗin, watakila kuma da wani certificate da za su bayar shi ma ya samu. Allah ya saka musu alkhairi. Idan Allah ya kai mu ranar Litinin kuma akwai daura ta musamman da aka shirya za a yi wa yara, daura ta Alkur'ani da ake an yi hutun makaranta a nan Usman bin Affan, ta yara da 'yan mata duka. Wanda yake so da yaransa su tafiya wace wace su zo su halarci wannan daura din, insha Allah za a yi ta a nan ƙarƙashin gudanarwar shi ɗan uwa Malam Nura, hidimastan makaranta. Allah ba da ikon zuwa. Wannan yake cewa assalamu alaikum, Allah ya ƙara malam lafiya da nisan kwana, amin. Wai ita sallar walaha ƙarfe nawa take shiga kuma ƙarfe nawa take fita? Sallar walaha tana shiga ne idan rana ta fito ta ɗan fara zafi, shine lokacin shiganta. Rana ta fito kuma in ka ɗan ɗora hannunka a ƙasa za ka ji ɗuminta. In rana ta fito ka sa hannunka a ƙasa baka ji ɗumi ba, to lokacin walaha bai ba. Sai ta ɗan fara buga ƙasa, to daga nan sai ka fara sallar walaha. Ana iya yin raka'a biyu mai sallama kaɗai an gama, ko raka'a huɗu mai sallama, ƙarshen ta raka'a takwas, kamar yadda wasu riwayoyi suka faɗa. Sannan kuma tana fita ne idan rana ta zo tsakiya. Rana ta zo tsakiya haramun ne a sallar nafila, kamar ka ce wataƙila 12 rana, shikenan sallar walaha ta fita. Kuma sallar walaha ita ce sallar bayan Allah masu komawa zuwa ga Allah, salatul awwabina, haka annabi ya ce, sallar masu komawa ga Allah, wanda sun yadda sun koma ga Allah, sun tuba ga Allah, shine sallar walaha. Kuma ba inda aka ce wai sai tsoho ne zai sallar walaha, a'a, kowa da kowa yana iya yin sallar walaha, da babba da ƙarami duka suna sallar walaha. Kamar yadda na gaya muku satin da ya gabata, akwai salatu shuruq, sallar fitowar rana. Wannan mutum yana masallaci ko yana gida yana zikiri tun daga asuba, rana ta fito, to yana iya dakatarwa sai sallah raka'a biyu. Idan a masallaci yake, Allah zai bashi ladan hajji da umra cikakku. Salatu shuruq, to ita wannan lokacin ta kenan. Sallar walha kuma sai bayan shuruq, wataƙila da awa ɗaya ko da awa biyu, irin ƙarfe 10, irin 11 ɗin nan, duk lokacin walha ne. Allah ba mu dace. Wani ce muna so don Allah a saka mu a cikin addu'a akan damuwar da ta taso mana da musulmi kuma ne baki ɗaya. Allah ya yi mana duk damuwa, duk abin da muke so Allah ya ba mu, abin da ba mu so Allah ya raba mu da shi. Allah ya ƙara malam lafiya da nisan kwana mai amfani. Wai mai hukuncin karɓan easy buy na waya? Saboda ana ɗora mutum riba mai yawa, riba mai yawa ko riba mai yawa? Riba mai yawa. Menene easy buy?
Easy buy masu ba da bashin waya.
Masu ba da bashin waya.
Sai su ma ajali, wannan ajalin ya danganta da watannin da ka ɗauka, shi zai determine nawa za ka biya.
Iya daɗewa iya abin nan riba ne ai. Damun shi ne ai ba da bashi da ruwa da jinkiri, tun da ka daɗe ka ba da kuɗi da yawa, in ka ba da da wuri gajeren kuɗi.
Riba ne a bisa zance mafi inganci cikin maganganun malamai. Allah kiyaye. Bashi ne da ruwa cikin hikima. Malam, dan Allah a taya mu da addu'a, muna neman aikin immigration. Allah ya ba ku nasara, Allah ya ba ku dacewa, Allah ya taimaka. Wannan ya ce, na saurari karatunka akan zihari, malam, abun ya tsorata ni ƙwarai, kuma ƙarshen karatun na ji. Malam, na su amin cikakken bayani. Ai tun da ka zo a makare ba ka sa ni kuma in koma in sake sabon bayani ba. Sai ka bugo waya ko ka je akwai mai ɗaukan kaset a nan yana nan, sai ya siyar maka da kaset ɗin karatun, sai ka ji bayani dalla-dalla. Ma zihari yanzu kam ai daga nan za mu ɗauki wajen minti wajen 15 ko 20 ana ta buga. Allah ya samu dace. Muna wa malam fatan alkhairi da nisan kwana mai yawa mai albarka da ilimi mai amfani. Malam, ina neman addu'arka da ta 'yan uwa masu albarka. Yace wai yana neman admission ne, yana roƙon Allah ya bashi jami'ar da ta fi dacewa da shi da kuma kwas ɗin da ya fi dacewa da shi. To Allah ya baka nasara, Allah ya baka dacewa, Allah kuma ya taimake ka, ya taimaki duk masu neman karatu. Allah ya mana afuwa. Da ƙarshe, ina so in ɗan ja hankalin 'yan uwa akan wani abu da na ga yana yawo a ƙasan nan a irin wannan lokaci. Kowa ya san a Najeriya an yi canjin ministan tsaro, an saka sabo, an saka soja. Dama akwai wannan rikici, sojoji suna gani ya za a sa wanda ba soja ba ya shugabance su. Duk tafiya nan da ake, sojoji da ba su aminta ba, ba sa jin daɗi, amma dole za su yi da'a, tunda shi soja ya ginu ne akan bin da'a da doka. To kuma wani sababi da wani dalili da su suka fi kowa sani yasa aka canja ɗin, aka ba wa soja ya zama shine jagora. Shi wannan soja da aka bawa ana kyautata masa zato gaskiya, ana kyautata masa zato da ƙoƙarinsa da jajircewarsa. Muna fatan Allah ya sa ya yi aikin ƙwarai kuma ya riƙo da hannunsa. Musulmi yake ko ba musulmi ba, fatanmu a samar da nasara da zaman lafiya a wannan ƙasa da kwanciyar hankali. Duk inda za a samu cin nasara, a samu tsare rayukan mutane, mu abun farin ciki ne da godiya gare mu. A masa addu'a Allah ya taimake shi, ya riko da hannunsa, Allah ya raba shi da sharrin Najeriya. Kuma manya-manyan turaku da suke kan wannan hanyar suke hana a samu zaman lafiyan nan, Allah ya cire masa tsoronsu, kuma Allah ya ba shi ikon yin adalci. Kuma su sojojin Allah ya taimake su samu ƙarfin gwiwa ta yadda za su samar da tsaro a ƙasar su, kuma su kori ƙasƙancin da soja yake shiga akan harkar tsaro a ƙasar nan, sannan kuma da talaka yake shiga. Wannan duk mutumin kirki a ƙasar nan zai farin ciki, kuma CV ɗinsa da rubuce-rubucen da ake a kansa yana nuna ana tsammanin alheri. Wannan shine abin da muka sani kuma abin da muka yi imani da shi muka yadda. In wani abu kuma ya bayyana daga baya, wannan kuma Allah shine mai yin komai, kuma rauni ne ɗan adam. Don haka muna fatan Allah ya bashi nasara kuma ya taimake shi, saboda mu muke shan wahala muke kuma jin jiki. Kuma duk wani shugaba da kuke gani akwai buƙatar ku yi masa addu'a Allah ya taimake shi fa a ƙasar nan. Najeriya ta wuce duk yanda kake tsammani. Na ɗaya kenan. Sai ga wani fasto a Lagos a wata coci, ya saka hula irin tasu, yana yawo ana haska shi, yana faɗin wasu maganganu waɗanda cin fuska ne ga musulmi a nan Najeriya, a nan arewa da kuma 'yan arewa, da kuma yana so ya mai da abin wani abu kamar na addini, rikicin addini. Yana ba da shawarwari ga shi babban sojan da aka naɗa. Wannan zai iya ba shawari, ba mu hana ba, amma muna so mu sani cewa kiristan ƙasar nan su sani harkar naɗa shugaban jami'an tsaro A ƙasar nan harkar security da tsaro da muke ciki, dukkanmu ne muke shan wahala, kuma bai kamata ku kawo wani abu na addini ko wani abu na kawo fitina a ciki ba. Ka rabu da su, kar ka yi magana, ka yi kaza, za su canja ka, za su yi maka kaza. A ciki sai yake magana, yake cewa a cirewa ne a sakawa ne, a cirewa ne a sakawa ne. Ya ambato wasu daga cikin jami'ai ko shugabanni da suke shugabancin tsaro a ƙasar nan kuma musulmi. Yanzu ni a nan ba ina magana cewa suna yin daidai ko ba sa yin daidai ba. Ni abin da ya dame ni, me yasa sai a cikin coci ne za a ce a cirewa ne, a cirewa ne? Kuma ba ina ba da kariya ma wani ba ne cewa ƙaramin ministan tsaro mai girma Dr. Bello Matawalle a cire shi, shi ma Ribadu shi ma a cire shi. To waɗannan dukansu 'yan arewa ne ko musulmi ne. To sai aka ciccire su. In an cire su, za a saka? Ku lura da wani abu guda: duk inda aka cire wani ɗan arewa babba a wata kujera a ƙasar nan, to ku tabbatar za ku ga ba ku za a sa ba, musamman in ka lura da janibin musulunci. Shine dame ni. Me yasa ne magana? Me yasa sai a coci? Ok, wani abu ake nufi? To in yana da bakin ya ce a cire wani, a cire wani, mu ma muna da bakin da zamu ce a cire wani, a cire wani, a cire wani, bila adadin sunana. Kuma koyaya naka dai musulmi mai sallah, ko mun lalacewa dai ya fi da ba naka ba. Kuma duk tsiya akwai wata abadde da suka tsare, komin lalacewarsu. So irin waɗannan maganganu, 'yan siyasanmu da 'yan jaridunmu da 'yan bokonmu, ya kamata idan an yi a rinka takawa irin waɗannan mutane birki, saboda sentiment ne, nuna ɓangaranci ne da nuna bambancin addini. In gwamnati ta cirewa ne, ta cirewa ne, duk ta je ta cirewa. Mu dai neman mu Allah ya bada zaman lafiya, amma kada a juyar da abin da sunan addini. Muna sane da maganganun da ku kuka je kuka yi ta faɗa na ƙarya da ƙage da kuka nemi ku jefa ƙasan cikin bala'i da faɗa. Muna kallon ku kuma mun san me kuka yi. Yanzu sun samu dama har zai fito yayi wata magana ce a cirewa ne, a cirewa ne, kuma dai lissafo musulmi. To ya kamata mu rinka magana, mu yi shiru mu zuba ido ɗin nan ba daidai ba ne. Sannan suna mu musulmin da suke kan kujerun su ma su ji tsoron Allah. Allah ya ba ku dama ku tsaya ku yi aiki, kar a zo ana cin fuskar ku, ana gaya muku baƙaƙen maganganu saboda kun samu wata damar da za ku yi aiki ba ku yi aikin ba. Kuma ku ji tsoron Allah, amma muna son ku, muna ƙaunar ku. Kai ko wanda ba namu ba, in dai mai adalci ne zai aiki, muna son sa, muna ƙaunarsa, muna masa addu'a. Amma maganar a zo wani ya yi amfani da wata dama ya ta lissafo wasu a cikinmu yana cewa a cire, ai ƙasar tamu ce gaba ɗaya, ai ba taku bace ku kaɗai. Kenan duk harkar tsaron gaba ɗaya a kwashe ta a mai da ita hannunsu. To in kai baka da hankali, ai shi shugaban ƙasan ba mahaukaci ba ne. Kai tunda baka da hankali a coci kake fitowa ka ce ayi kaza, ayi kaza, to ai shi shugaban ƙasan ai ba mahaukaci ba ne, kuma gwamnati ne ta siyasa ai. Da haka a kula da kyau. Kuma ina kira ga 'yan uwanmu, ku daina zuwa kuna fitowa kuna zagin 'yan uwanku, kuna sukan 'yan uwanku, su kuma waɗancan suna ɗauko 'yan uwansu suna dasa su. Kujeru da yawa ina da su a matsayin misalai a ƙasar nan, da 'yan arewa ne musulmi suke kansu, mu muka yi ta zagin su, muka yi ta sukansu, ɗumama kujera suke, ba sa komai, ba sa komai. Amma duk lalacewa sun ɗaɗɗauki ayyuka, sun ɗan babba da kwangila, alal aƙalli sun ɗan tattaimaki wasu, komin lalacewa. Yanzu tun da aka sauke su a kujerar, ba wani ɗan arewa mutum ɗaya da ya isa ya je ƙofar ofishin da suna ya nemi alfarma, bai isa ba. To an sallame su, an kore su, sun zama ɗaya da ku, damar kuma ta kubuce muku. Mu me yasa mu 'yan arewa kullum mu ne in 'yan uwanmu suka samu dama mu ne muke fitowa mu yaƙe su, mu zake su, mu ɓata su?
Wannan kuskure ne. Ina jaddada muku, wallahi tallahi ba ina faɗin wannan maganan don kare wani ba, wallahi ina faɗa ne don mu zama masu tunani, saboda ɓarnar da za a yi mana nan gaba ba za ta yi mana kyau ba. Ko yaya mu nemi taimakon 'yan uwanmu su taimaka mana. Kana ganin abu ana ɗaukan wasu, baka isa ka je ba. Gashi nan a zahiri muna gani. Ku tambayi 'yan uwanku ma'aikata su rinka nuna muku irin bambancin da ake musu. An koriwa ne, an koriwa ne, an sallamuwa ne, wane yana neman alfarma ba ƙofa, an toshe, sai suwa ne, sai suwa ne. Abin da ake yi fa kenan. Kai har yanzu baka da hankalin da za ka yi sha'awar wani naka ya zama shine a gwamnatin, alal akalli ya dan taimaka maka, tunda tuwo na mai na ake yi. To ya kamata mu zama masu kishi, kar mu zama masu rusa kanmu da kanmu. Kuma duk wani wanda ya zo da sunan addini ya zo ya soki addini mu ko ya soki al'umma, bai kamata mu zuba ido mu shiru mu ƙyale shi ba. Ya kamata a maida masa martani ya ji da kyau. Kuma Najeriya ba ta sashe shi kadai ba, kuma yana da kashi a gindinsa. Kuma duk abin da kuka je kuka yi ta faɗa, kuka yi ta yaɗawa, kuka yi ta gayyato yaƙi ƙasar nan, kuka yi ta gayya a zo a yi yaƙi a ƙasar nan, kuna nan in an zo an yaƙi ƙasar, aka yaƙi arewa, da mu da ku duk a arewa muke yi. Idan fitina ta zo faɗuwa, ai da mu da ku duk za ta shafa gaba ɗaya. Kuka yi ƙarya, kuka faɗi abin da babu shi, malamai suka yi ta bayani, kuka gayyato fitina. Daga yanzu muka gane ashe ku makiyan ƙasan ne, ba masoyan ƙasan ba ne. Duk wani wanda yake ba musulmi ba zai kayya a ƙasar nan ya ce wai a zo a yaƙi wasu a nan gurin, ba ɗan Najeriya ne na haƙiƙa mai kishin ƙasarsa ba. Amma kun taɓa jin wani ɗan Najeriya musulmi ɗan arewa da ya taɓa gayya ya kira ya ce a zo a yaƙi ƙasar nan saboda kaza da ake yi? Za mu iya irga iya mutane nawa, dubu miliyan nawa aka kashe mana? Hanyoyinmu duk mu ake kashewa, duk arewan nan duk mu ake kashewa. Duk inda aka saki bindiga aka kashe wani, wallahi mu ne. Duk wanda aka sace shi aka kai shi dawa aka karɓi kuɗinsa, mu ne, galiban majority mu ne. Masallatai nawa aka ƙona mana? Jiragen sama ma na sojoji da sunan kuskure da makanta, wai ba su gani ba, mutum nawa aka kashe mana? A hanya nawa ake datse mana hanya, mutanenmu za su taho su wuce a hanya, a yi ta yanka su ana kashewa. Duk mun manta ne a tarihi? Ba mu manta ba. Amma malamanmu da jagororinmu kullum suna ce mana a zauna lafiya, zaman lafiyan shi ya fi tashin hankali. Amma ba don muna jin tsoron ku ba ne. Ya kamata ku san da wannan. Kuma maganar da wannan mutumin ya faɗa ta yi muni, ba ta yi kyau ba. Ya kamata gwamnati sa ido akan irin waɗannan abubuwan. Kuma ɗaukan irin shawarwarin nan yana nuna ana ɗaukan bambanci kenan, ana nuna ɓangaranci. Su kuma waɗanda suke kan kujerun nan, muna fatan Allah ya ba su ikon yi daidai, Allah kuma ya gyara musu laifuffukansu da kurakuransu. Kai ma ɗin da kake ƙasa, kai ma irinsu ne. In ka hau, Allah ya san me za ka yi. Harkar mulki da siyasa, Allah kurin ya shiryar da mu, Allah ya gyara mu gaba ɗaya. Wannan shine saƙona, kuma wannan shine ƙarshen karatunmu na ƙarshe a wannan shekara insha Allah. Sai kuma Januwari, sabuwar shekara, saboda ɗan uzurori da muke da shi, insha Allah za ku ji sanarwa a cikin watan Januwari ɗin bi idinillah tabaraka wa ta'ala. Wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.